Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa. Wannan bidiyo namu na huɗu kenan insha Allah. Kuma a yau za mu tattauna ne akan tanwini. To, kamar yadda dai sunan kuka ji shi, kuma na san an saba jin shi. Tanwini dai shine ya zama an samu fataha guda biyu ko kisra biyu ko kuma damma biyu. A maimakon fataha ɗaya ya zama a, to idan fataha ya zama guda biyu sai zama an samu an da ƙarin nuni a ƙarshe. Haka kuma kisra, idan ita ɗaya ne tana i, yayin da ta zama biyu kuma sai a samu ƙarin nuni a ƙarshe sai zama in. Haka damma idan ita ɗaya ne u, idan kuma aka samu ta zama guda biyu sai ta zama a, wato an samu ƙarin nuni a ƙarshe sai zama un. Damma guda biyu so da dama za ku ga ana sa shi sai zama kamar 28 haka. To wannan shi ma wani hanya ne na rubuta damma. Akwai wanda kuka saba gani kamar damma guda biyu mai kama da wawi guda biyu, akan yi rubuta shi kuma haka kamar 28 insha Allah. To bari mu shiga cikin karatunmu. Tanwini yana nufin saka nuni a ƙarshen harafi a karance ba a rubuce ba. Misali shine a ji sautin n ko kuma in ce nuni a ƙarshen harafi ko kalma. Kamar yadda muka yi magana akan wato wasulanmu guda uku, turanci tana da guda biyar, ko ba haka ba? To guda ukun nan idan da kowanne za mu shi tanwini, in muka yi amfani da harafin ba'un za mu samu ban, bin, bun. Saboda mun ambata cewa larabci ba shi da bon, sannan kuma ba shi da ben. Ina fatan ana fahimta. Ga wani ƙarin misali a nan wanda ina ga zai taimaka ma ɗalibai a fahimci abin sosai. Yanzu isa idan aka samu ha'un kawai, to a madadin h kawai yake. Haka idan aka samu lamun wanda ba wasali, daidai yake da l ko kuma l kawai, bara a ba shi wani sauti ba, an fahimta ko? Yayin da ha'un ya ɗau fataha, kun ga ya zama ha, kun ga nan mun samu ha. Yayin da kuma lamun shi ma ya ɗau wasali ya ɗau damma ya zama lu, to za mu samu lu, lu. To sai a ƙasa ha'un ya zo ya samu fatahataini, ya samu tanwini fataha guda biyu, to kun ga zai zama han, zai tashi daga ha ya zama han. Wannan shine tanwinin sa nuni a ƙarshe ko nun. Nan kuma mun samu lamun dammataini, lamun mai damma biyu, sai tashi daga lu sai ya ƙaru ya koma lun saboda wanzuwar tanwini a ƙarshen harafin. To insha Allah za mu shiga ainihin karatunmu, shine za mu applying waɗannan tanwini gaba ɗaya akan harufanmu, huruful hija'iyya da muke da su, waɗannan guda 28 wanda muke karatu a kai. Kun ga yanzu ba mu cika kawo lam alif da hamza ba. Hamza tafiyan shi ɗaya ne da alifun. Bismillah. Alifun fatahataini an, alifun kisratain in, alifun dammatain un, an, in, un. Ba'un fatahatain ban, ba'un kisratain bin, ba'un dammatain bun, ban, bin, bun. Ta'un fatahatain tan, ta'un kisratain tin, ta'un dammatain tun, tan, tin, tun. Tha'un fatahatain than, tha'un kisratain thin, tha'un dammatain thun, than, thin, thun. Jimun fatahatain jan, jimun kisratain jin, jimun dammatain jun, jan, jin, jun. Ha'un fatahatain han, ha'un kisratain hin, ha'un dammatain hun, han, hin, hun.
Kha'un fatahatain khan, kha'un kisratain khin, kha'un dammatain khun, khan, khin, khun. Dalun fatahatain dan, dalun kisratain din, dalun dammatain dun, dan, din, dun. Dhalun fatahatain dhan, dhalun kisratain dhin, dhalun dammatain dhun, dhan, dhin, dhun. Ra'un fatahatain ran, ra'un kisratain rin, ra'un dammatain run, ran, rin, run. Zayun fatahatain zan, zayin kisratain zin, zayun dammatain zun, zan, zin, zun. Sinun fatahatain san, sinun kisratain sin, sinun dammatain sun, san, sin, sun. Shinun fatahatain shan, shinun kisratain shin, shinun dammatain shun, shan, shin, shun. Sadun fatahatain son, sadun kisratain sin, sadun dammatain sun, son, sin, sun. Dadun fatahatain don, dadun kisratain din, dadun dammatain dun, don, din, dun. Ta'un fatahatain tan, ta'un kisratain tin, ta'un dammatain tun, tan, tin, tun. Ghainun fatahatain ghan, ghainun kisratain ghin, ghainun dammatain ghun, ghan, ghin, ghun. Fa'un fatahatain fan, fa'un kisratain fin, fa'un dammatain fun, fan, fin, fun. Qafun fatahatain qan, qafun kisratain qin, qafun dammatain qun, qan, qin, qun. Kafun fatahatain kan, kafun kisratain kin, kafun dammatain kun, kan, kin, kun. Lamun fatahatain lan, lamun kisratain lin, lamun dammatain lun, lan, lin, lun. Mimun fatahatain man, mimun kisratain min, mimun dammatain mun, man, min, mun. Nunun fatahatain nan, nunun kisratain nin, nunun dammatain nun, nan, nin, nun. Wawun fatahatain wan, wawun kisratain win, wawun dammatain wun, wan, win, wun. Ha'un fatahatain han, ha'un kisratain hin, ha'un dammatain hun, han, hin, hun. Ya'un fatahatain yan, ya'un kisratain yin, ya'un dammatain yun, yan, yin, yun. Masha Allah. To, masu sauraro, mun kawo ƙarshen karatunmu na yau. Ga kuma aiki da zan bayar shine za a je a rubuta mu waɗannan da Hausa. Wannan mai fatahatain, wannan kisratain, wannan dammatain, haka nan har ƙarshe za a rubuta su da Hausa. Aikin na yau kenan. Kada a manta don Allah a riƙa samu a cikin addu'o'i na alkhairi. Allah ya ji ƙan iyaye, sannan kuma a sharing ayyukan nan saboda 'yan uwa su amfana. Duk wanda ya sharing wannan aiki, insha Allah shi ma zai samu lada kwatankwacin wanda ya yi waɗannan ayyuka, insha Allah. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci.